Sallallahu alaihi wasallam very much. No doubt, Muslim believe he is a prophet about whom we have read a book, about him we have read in books, yet being a Christian, I do not believe in his prophethood. It is doubtless that he was very much superior in Genesis. Ina zuzzurfan tunani akan Annabi Muhammadu. Babu shakka, Musulmi sun yarda shi annabi ne, kuma sun yarda da annabtarsa. Amma in ka duba a cikin wasu littattafai da mu Kirista muke dubawa, ya ce shi bai yarda da annabcinsa ba, saboda ya ce cike yake da shakku. Abin da ya yarda da shi a nan shine babban mutum ne maɗaukaki mai kuma alfarma. ‘Yan uwa, babban muhallin shahid a nan shine, babban abin lura a nan, ‘yan uwa, shine, ku kalli magana sosai, ya ce idan mun duba wasu littattafai, kun ga a nan iya nufin fa waɗannan hadisan da ake ta rigima da su ne. Wallahi, da yawa daga cikin waɗannan hadisai, wallahi suna rushe annabtar manzon Allah ne. Kun ga ai bai yi magana kan Alƙur'ani ba, sai ya ce books, shi ku Alƙur'ani littafi ɗaya ne. In dai za a tsaya a ƙofa Alƙur'ani, to za a ƙara tabbatar da manzancin annabi ne, kuma dan hadisi idan ba a samu tushen shi daga cikin Alƙur'ani ba, komai na iya faruwa a kansa. Mr. Hempher ya ci gaba da cewa, "The Sunnis, on the other hand, said, after the Prophet passing away, Muslim considered Abu Bakr and Umar and Uthman and Ali suitable for the caliphate." Mr. Hempher ya ƙara da cewa su kuma ɓangaren Sunni, tun bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Musulmi sun ƙaddara Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usmanu da kuma Sayyidina Aliyu a matsayin halifofin Annabi. The controversies on this sort exist in all religions, most abundantly the Christianity, since both Umar and Ali are dead today. Maintaining these controversies will serve no useful purpose. If Muslims are responsible, they should think of today, not of those very old days. Wannan rikici yana nan jibge a kowane addinai, musamman ma addininmu na Kirista, amma dai a yau, Sayyidina Umar da Sayyidina Ali duka sun koma ga Allah. Girmama wannan rikici nasu da kuma kallon shi ba abu ne mai amfani ga musulmin yau ba. Mr. Hempher ya ce, inda musulmi suna yin abin da ya dace, da sun mai da hankali kan ƙalubalensu na yau, su manta da abubuwan da suka faru a jiya. One day in the Ministry of Commonwealth, I made a reference to the differences between the Sunnite and the Shiites. I'm saying, if Muslims knew something about life, they will resolve the Shiite and Sunnite differences among themselves and they come together. Someone interrupted me and demonstrated, "Your duty is to provoke these differences, not to think to how to bring Muslim together." Mr. Hempher ya ce wata rana a taronmu na ma'aikatar ƙasashe rainon Ingila, ina bayar da misali da kuma hujja akan rabe-raben musulunci, wayannan furƙoƙi sunna da shi'a, sai nake cewa inda musulmi za su yi abin da ya dace da rayuwarsu lokaci ɗaya, da sun warware matsalar shi'a da sunna da ke tsakaninsu, sun haɗa kansu guri guda. Nan take wani ya katse ni ya kuma ja kunne ni akan cewa wannan ba shine aikinka ba, aikinka shine ka faɗaɗa wannan rikicin da ke tsakaninsu, kar ka ƙara tunanin ma kawo hanyar da musulmi za su haɗa kawunansu. Subhanallah. When I arrived in Basra, I settled in mosque. The imam of the mosque was Sunni person of Arabian origin named Sheikh Umar Tai. Bayan na isa babban birnin Basra, na sauka masallaci, masallacin wani limami wanda ake kira da Imam Sheikh Umar Tai. Wannan malami Balarabe ne, kuma Sunni ne. Lokacin da na gan shi, na yi burin in yi magana da shi, na roƙi ya bani dama mu tattauna. Cikin yanayi na zargi da kuma tuhuma ya tsaya yana sauraro na. Na kaɗu ƙwarai da gaske da yadda nake tunkara wannan haɗari. Ni daga Turkiya nake, yankin Igdir. Na zauna na yi karatu a gaban Malam Ahmad Effendi da ke Istanbul. Na yi aiki da kafinta, mai gidana sunan shi Khalid. Na ba shi dai wasu bayanai na ƙasar Turkiya wanda na haɗa a zamana a wannan gari. Wannan malami cikin wani yanayi na tuhuma sai ya kalli ɗaya daga cikin mutanensa, ya yi masa alama cewa abin da na faɗa haka ne, da alama wancan iya jin yaren Turkanci, sakamakon sai ya zo mai kyau cewa abin da na faɗa haka ne. Na yi farin ciki da jin wannan shaida da na samu na cewa abin da na faɗa ɗin daidai ne, sai dai na yi kuskure, wanda sai daga baya na gane kuskuren da na yi. Wannan malamin Sheikh Umar Tai yana da matsala da sabon gwamnan da aka turo Basra daga Turkiyya, ba sa jituwa ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan malami ya ɗauka ɗan leƙen asiri ne aka turo ni daga Turkiyya da in masa leƙen asiri, in kwashi bayanansa in kai. Na samu hayar ɗaki a gidajen da ake zama ko ake tarawa a gefen masallatai domin matafiya da baƙi. Mamallakin waɗannan ɗakuna sunan shi Almurshid. Kowace safiya zai kwaɗa kiran sallah, Zai kuma tashe mu ya ce mu tafi masallaci. Idan mun yi sallah, zai ce dole sai mun ɓata awa 1 ko awa 2 muna karatun Alkur'ani. Ya takura min matuƙa wannan mutum. Gashi mutum ne mai kakkausan hali. Idan mun idar da sallah muka ce lallai muna son mu koma mai bacci, sai ce ba za mu yi bacci ba. Bacci a wannan lokacin yana haifar da talauci. Wata rana wannan mutum Murshid ya zo gare ni, yace dole fa ya kamata a ce ne aure, in bar masa gidansa, saboda shi fa ya fahimta tun daga lokacin da na zauna a gidansa al'amuran suka fara lalacewa, dole ne ne aure in bar masa wurinsa. Na gaya mai cewa ba ni da dukiyar da zan iya aure da ita a yanzu, amma fa bai gamsu ba. Da ya takura sai na ce mai na gamsu, shin kai ne zaka bani sadaki da kuma wurin da zan zauna? Yace shi ba ruwan shi da wannan, ya dai gaya min gaskiya ne kawai. Ni din ma ina da buƙatar in bar wannan guri nasu saboda takurar da nake yi nake samu daga gare shi. Na ƙara samun aikin kafinta inda nake aiki a matsayin mataimakin kafinta. Na bar ɗakin Murshid. Na samu wani sabon kafinta, mun yarjejeniya da shi cewa zai bani albashi ɗan kaɗan, amma kuma ci na da sha na da kuma gurin kwana yana hannunsa, ya kuma ɗauke ni akan haka, saboda haka a shagon kafinta a nan nake kwana. Ba mu fi wata ɗaya da zamana da wannan kafinta ba, muka samu shaƙuwa mai ƙarfi tsakanina da shi, har ma yake ɗaukata kamar ɗansa. Wannan kafinta ɗan Shi'a ne daga garin Khurasan, Khurasan fa ta ƙasar Iran, sunansa Abdulriza. Wannan ma wata gagarumar dama ce ta zo gare ni. Zamana a wannan kamfani da nake aiki ƙasan wannan kafinta ya sa na fara koyon yaren Fashiya. Duk yamma idan ta yi, ‘yan uwansu sukan zo wannan guri su haɗu, su tattauna. Suna faɗar ra'ayinsu ne da kuma tattaunawa da ƙin jinin gwamnatin Caliphate, musamman ta Istanbul, wato Ottoman Empire. Amma wannan tattaunawa suna yin ta ne iya yusu yusu. Ni ma amincewa da yarda da Abdulraza ya da ni ne yasa nake iya sauraron maganganunsu. Da zarar wani ya zo wucewa, sai a canza wa hirar alƙibla, ta koma hirar wani abu daban. Ni ma sun yarda da ni ne sosai, saboda su gaba ɗaya tunaninsu suna ɗauka ta ni ɗan ƙasar Azerbaijan ne, saboda sun ji ina yaren Turkanci. From time to time, a young man will call at our carpenter's shop. His attire was that of the student doing scientific research, and he know Arabic, Persian, and the Turkish language. Lokaci zuwa lokaci, wani matashin saurayi yakan zo shagonmu na kafintan nan. Wani lokaci za a gan shi da kaya irin na ɗalibai, ɗaliban ma masu binciken kimiyya. Wannan ɗalibi ya iya yaren Larabci, ya iya yaren Fashiyanci, ya kuma iya yaren Turkanci. His name was Muhammad ibn Abdul Wahab an-Najdi. Sunan wannan matashin saurayi Muhammadu ɗan Abdul Wahab, ɗan asalin garin Najdu. This young youngster was an extremely arrogant and short-tempered person, while verbally abusing the Ottoman government very much. He will never speak ill to the Iranian government. Wannan matashi mutum ne mai tsauri, mai tsaurin riko da addini, mai cijewa akan ra'ayinsa, mai kuma saurin fusata. Kowane lokaci za a ji yana zagin gwamnatin Ottoman, sannan kuma baya sakin baki a gwamnatin Iran. Muhammad of Najd was a Sunni outwardly, although most Sunni censored Shiites. In fact, they say that Shiites are disbelievers. This man never would revile Shiites. Muhammad of Najd shi Sunni ne a zahiri, kuma a bayyane yake babu jituwa tsakanin Sunni da Shi'i, saboda Shi'i da Sunni babu jituwa, har Sunni ɗin ma wasu suna kallon Shi'i ɗin a matsayin ba ma musulmi ba ne, ko kuma ba cikakkun musulmai ba ne. Amma abin mamaki, wannan saurayi ba shi da wannan ɗabi'ar. Muhammad of Najd, according to him, there was no reasons of Sunnites to adapt themselves to one of four mazhabs. He would say, Allah's book has not containing any evidence pertaining to these mazhabs. He purposefully ignored the Ayatul Karim in his subject and slighted to the Hadith Sharif. Muhammad ɗan Abdul Wahab na ƙasar Najadu yana da imanin cewa bai ga dalilin da ya sa Sunni za su taƙaita kansu ko kuma su amince ko su yi imani da ɗaya daga cikin mazhabobin nan guda huɗu da muke da su ba. Ya ƙara da cewa a cikin littafin Allah babu wata aya ko wani lungu ko wani saƙo da aka yi maganar waɗannan mazhabobi guda uku guda huɗu. A koma maganar Allah kawai ko kuma maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙara da cewa ba a fara maganar wasu mazhabobi ba sai bayan shekara 100 da wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan aka fara wannan magana. Wannan mazhabobi fa da yake faɗa iya nufin mazhabar Abu Hanifa, wato Hanafiya, mazhabar Ahmad dan Hanbal, wato Hanbaliya. Arrogant youngster Muhammad of Najd would follow his nafs in understanding Quran and the Sunnah. He will completely ignore the views of scholars, not only those of the scholars of his time and the leaders of four mazhabs, but also those of notable Sahabas such as Abu Bakr and Umar. Whenever he comes across the verse of Quran, which he thought that there was contradictory with the views of those people, he will say, "The Prophet said, I have left Quran and Sunnah for you." He did not say, "I have left Quran and Sunnah, the Sahaba and Imam of Mazhab for you." Therefore, the thing which is part is to follow the Quran and the Sunnah, no matter how contrary they may seem to view the views of the mazhabs or the statement of Sahabas and the scholars. Wannan matashi mai suna Muhammad ɗan Abdul Wahab of Najd, Mr. Hempher ya ce yana gudanar da fahimtar Alƙur'ani da Sunna gwargwadon fahimtarsa shi kaɗai. Ya kuma yi watsi ga dukkanin ra'ayoyin mazhabobin nan guda huɗu. Al'amarin bai tsaya a nan ba, har da manyan sahabban nan, wato Sayyidina Abubakar da kuma Umar. Idan har ya ci karo da su ko kuma maganganunsu a daidai lokacin da ya samu nassi ya faɗi wani abu, to baya amfani da fahimtarsu kan wannan nassin, musamman nassin Qur'ani. Mr. Hempher ya ce yakan yawan maimaita faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Na bar muku Alƙur'ani da kuma sunnata." Mr. Hempher ya ce, Muhammad of Najd yakan ƙara da cewa Annabi bai ce na bar muku Ƙur'ani da sunnata da sahabbai da kuma shugabannin mazhabobi ba, ya dai ce ne kawai na bar muku Alƙur'ani da sunna. Mr. Hempher ya ce, a lokacin da dare yayi aka kama mana abincin dare za mu ci a gidan Abdulreza. Mr. Hempher ya ce sai aka samu ɗan ja'in ja da kuma tattaunawa tsakanin Muhammad of Najd da abokin Abdulreza mai suna Sheikh Jawad. Shi kuma Sheikh Jawad ɗin Shi'a ne, wanda ya zo daga birnin Qum. Muhammad Jawad ya fara tambayar Muhammad ibn Abdul Wahab cewa tun da ka yadda kuma kun da mun yadda da Ali a matsayin mujtahidi, me isa ba za ka bi shi ba, ka zama ɗan Shi'a kawai? Muhammad ɗan Abdul Wahab sai ya bada amsa da cewa ba wani bambanci tsakanin Ali da Umar, duka maganganunsu ba su kasance masu tsarki ba, ababen kaddarawa a shari'a. Qur'ani da sunna Annabi ne kawai suke da wannan matsayin. Sheikh Jawad ya ci gaba da tambayar Muhammad Ibn Abdul Wahab cewa a tambaya ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne birnin ilimi, Ali kuma shi ne gate ɗin ko kuma shi ne ƙofar wannan ilimi. Shin da akwai wani bambanci? Shin baka ga cewa akwai bambanci tsakanin Ali da ragowar sahabbai ba? Muhammad of Najd ya bayar da amsa, inda maganganun Ali za su kasance a matsayin abubuwa na dogaro na shari'a, da Annabi bai ce na bar muku Alƙur'ani da sunnata ba, da sai ya ce na bar muku Alƙur'ani da sunnata da kuma Ali, ko kuma da sunnar Ali. Sheikh Jawad ya ci gaba da tambayarsa, to mu ɗauka haka Annabi ya faɗa kamar yadda ka ce, to ya za ka yi da wannan hadisi da Annabin ya ce na bar muku littafin Allah da kuma iyalan gidana, wato Ahlul Bait? Sheikh Jawad ya ci gaba da cewa Alin nan shine mafi girman lamba a cikin Ahlul Baiti, ga kuma wannan hadisi da Annabi ya ce na bar muku littafin Allah da kuma iyalan gidana. Muhammad ibn Abdul Wahhab ya musanta hakan, inda ya ce Annabi bai faɗi wannan magana ba. Sheikh Jawad ya ci gaba da jan hankalin Muhammad ibn Abdul Wahhab tare da tabbatar masa da lalle Annabi ya faɗi wannan magana. Ya yi convincing ɗinsa da proof. Mr. Hempher ya ci gaba da cewa, however, Muhammad of Najd objected to his saying, "You assert that the Prophet said, I leave you Allah's book and my Ahl Bayt. Then what has come the Prophet Sunnah?" Shi ma Muhammad of Najd ya ce, idan ya tabbata cewa Annabi ya ce na ban muku littafin Allah da kuma iyalan gidana, to ina matsayin sunna Annabin take? Jawad ya ci gaba da bashi amsa. The Sunnah of the Messenger of Allah is an explanation of the Quran. The Messenger of Allah said, "I leave you Allah's book and my Ahl Bayt." The phrase Allah's book include the Sunnah, which is an explanation of the former. Jawad ya ci gaba da bashi amsa cewa ita sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarin bayani take akan Alƙur'ani, saƙon Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar muku littafin Allah da Ahlul Baiti, ma'ana iyalan gidana. Ɗangon farko na magana shine na bar muku littafin Allah, hakan iya haɗe da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nufin fassara ko ƙarin bayani daga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ayoyin Alƙur'ani. Muhammad of Najd ya ba da amsa akan wannan tambaya ta Jawad cewa to in haka ne faɗin Ahlul Baiti iya nufin ƙarin bayani da kuma ƙarin haske akan ma'anonin Alƙur'ani, me isa ya zama dole a gare mu cewa sai mun karanta hadisi sannan za mu iya fahimta ayoyin Alƙur'ani? Sheikh Jawad ya ba shi amsa. When Hazrat Prophet sallallahu alaihi wasallam passed away, his ummah Muslim Consider that there should be an explanation of the Quran which will satisfy the time requirement. It was for these reasons that Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam commanded his ummah to follow the Quran, which is original, and his Ahl Bayt who were to explain the Quran in a manner to satisfy the time's requirement. Jawad ya ƙara da cewa bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'ummarsa suna buƙatar wanda zai riƙe musu bayani akan fassarar Alƙur'ani, musamman wacce da shafi sabbin al'amura na zamani na lokutan su kuma, ma'ana sabbin fatawoyi da za a riƙa yi saboda su dace da zamani. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci al'ummarsa da cewa ya bar musu littafin a matsayin tushe kuma asali, sannan ya bar musu iyalan gidansa don su kasance suna fassara Qur'ani gwargwadon lokaci da kuma zamanin da aka samu kai a ciki. Mr. Hempher ya ci gaba da cewa, "I like this dispute very much. Muhammad of Najd was motionless in front of Sheikh Jawad like a house parrot in the hand of the hunter." Hempher ya ce tattaunawar ta ƙayatar da ni matuƙa, yayin da Muhammad of Najd ya kasance mara kuzari, mara ƙwarin gwiwa a gaban Muhammad Jawad. A wannan lokaci sai ya kasance kamar wani abin farauta a hannun mafarauta. Muhammad of Najd, in the other hand, disdained Abu Hanifa very much. He will say, "I know better than Abu Hanifa did." In addition, according to him, half of the book of Buhari was wrong. Mr. Hempher ya ce, Muhammad ɗan Abdul Wahab ya kasance baya girmama wannan malamin Abu Hanifa, ya tsani fatawoyinsa sosai, ya ma sha faɗi cewa ya fi Abu Hanifa tarin ilimi, kuma ya ƙara a cikin maganganunsa cewa rabi cikin hadisan da suke cikin Sahihul Bukhari ya ce dukansu ba daidai ba ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bari mutum kuɗa gaba saboda kada abin ya tsayi da yawa, ‘yan uwa. Mr. Hempher ya ci gaba da cewa, ‘yan uwa, "I establish a very intimate friendship with Muhammad Ibn Abdul Wahhab of Najd. I launched a campaign of praising him everywhere. One day I said to him, 'You are greater than Omar and Ali. If the Prophet were alive now, he will appoint you as Caliph instead of them. I expect that Islam will be renovated and improved in your hands. You are the only scholar who will spread Islam all over the world.'" Mr. Hempher ya ce, "Na girka ƙaƙƙarfar ƙawance da kuma abota da wannan saurayi, wato Muhammad ɗan Abdul Wahab na ƙasar Najidu, na kuma ƙaddamar da yaƙin an gizo a kansa, inda nake girmama shi, nake kambama shi a duk inda na je a duniya. Wani lokaci, wata rana, sai na faɗa masa cewa, kai ɗin nan fa, ka fi Abubakar, ka fi Umar, ka fi Ali. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai dawo, kai zai fara naɗawa a matsayin khalifa ba su ba. Ina kyautata cewa musulunci zai samu kyakkyawan kwaskwarima da kuma inganta a hannunka. Kai ne kaɗai malami da za ka yaɗa wannan addini a ko'ina a duniya." Mr. Hempher ya ce, "The Muhammad the son of Abdul Wahab, I decided to make a new interpretation of Quran al-Karim. This new interpretation was to reflect only our point of view and will be entirely contrary to those explanations made by Sahaba, by the Imam of Mazhabs, and by Mufassirin." Nan take Muhammad ibn Abdul Wahab ya ce, "Na yanke shawara zan ƙara rubuta Alƙur'ani, zan rubuta tafsirin Ƙur'ani da fassararsa, sabuwar fassara wacce za ta saɓawa fassarori da aka yi su da ra'ayin sahabbai da kuma shugabannin mazhabobi da ragowar masu fassarar Ƙur'ani." Mr. Hempher ya ce, "Tare muke karanta Alƙur'ani tare da shi, kuma sanda muke karantawa ina nusashe su wasu gurare na ayoyi da ya kamata a caccanza ma'anarsu. Bayan duka wannan ta faru," Mr. Hempher ya ce, "sai na fara ƙoƙarin in canza tunaninsa zuwa mai ƙoƙarin kawo juyin juya hali a cikin musulunci." Inda ya ce, "After all, he was trying to present himself as an revolutionarist and will therefore accept my views and idea with pleasure so that I should trust him all and more." Ya aminta da ra'ayin da na ɗora masa, zai zama ɗan juyin juya hali, ma'ana mai ƙoƙarin kawo sauyi a cikin wannan addini. Mr. Hempher ya ce, "Na taɓa tsokanarsa wani lokaci a wani taro, nake ce da shi, jihadi fa ba dole bane, jihadi gwagwarmaya ce kawai, bai zama dole ba. Cikin fushi ya dawo min da cewa, why shouldn't be displayed? Allah's commandment say make war against disbelievers. Suratul Tauba 73 ayat. Cikin fushi Muhammad dan Abdul Wahhab ya juyo ya kalle ni, yace, me zan ce akan faɗin Allah da Allah ya ce ku yaƙi qatilul mushrikina, ku yaƙi mushrikai, cikin Suratul Tauba aya ta 73? Mr. Hempher ya ce, wannan aya fa Allah ya sauke ta ne, inda ya ce, Allah ya ce, ku yaƙi ko kuma ka yaƙi mushrikai da munafukai.
Mr. Hempher ya tambayi Muhammad of Najd, ya ce me isa Annabi bai kashe munafukansa ba? Muhammad of Najd ya ce, to ai Annabi ya ce idan na yaƙi munafukai za a ce Muhammadu yana kashe sahabbansa waɗanda suka yi imani da shi. Shi yasa ban kashe sahabbaina, ma'ana ban yaƙi munafukaina ba, duk da Allah ya sanar da ni na san su. Sannan Allah ya umarci annabin da ya yaƙi mushrikai ne don ya kare kansa, saboda sun yi shirin halaka shi. Allah ya umarci annabi da ya yaƙi mushrikai da munafukai, amma a wancan lokaci annabi bai iya yaƙar munafukan ba saboda gudun kada a zarge shi da yana kashe sahabbansa. Mr. Hempher ya ce, kai yanzu ya kamata ka kaddamar da yaƙi akan wayannan munafukai, ba akan mushrikai ba. A nan gun, kar ku manta dama an fara ƙoƙarin mayar da shi ɗan juyin juya hali, saboda haka ana ƙoƙarin nuna mai cewa ya kau da kai ga barin kafirai ya koma ya yaƙi munafukai waɗanda yake kaddarawa da sunan munafukai ɗin. Kenan takobinsa zai kasance kan musulmi. Mr. Hempher ya ci gaba da tafiya wani ɓangare daban kuma ce da shi, "At another time I said to him, Mut'a nikah is permissible?" He objected, "No, it is not." I say, Allah's declare, in return for the use to make them, give them their mahar, that is mandatory payment you have received often, Surah Nisa 24 ayat. Ya ƙara tambayarsa wani lokaci, ya ce masa auren mutu'a halak ne? Cikin zafin rai ya ce masa a'a, haramun ne. Ya kawo masa aya cikin Suratul Nisa'i aya ta 24, amma sai ya bashi amsa da cewa Umar prohibited two example of mut'a practice and he said he will punish anyone who practice it. Ya ba da amsa da cewa Umar ya hana kuma ya yi umarni da cewa za a hukunta duk wanda ya saki ya ƙara ƙoƙarin aiwatar da auren mutu'a. Mr. Hempher ya ce, "I said to him, you both say that you are superior to Umar and follow him. In addition, Umar, he said, prohibited. It thought he knew that the Prophet had permitted it. Why do you leave aside the Prophet words and obey Umar words?" Mr. Hempher ya ce, sai na gaya mai cewa, kai fa na faɗa maka cewa kana fa gaba da Umar, kuma a haka zaka bi shi? Kuma na ka ƙara fa da cewa, kai ɗin da kanka kake cewa Umar ne ya hana, kuma ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta ta. Me isa za ka yi biyayya ga kalaman Umar, ka yi watsi da kalaman Annabi Muhammadu? Mr. Hempher ya ce, he did not answer. Bai amsa wannan tambayar ba. Mr. Hempher ya ce, "I know that he was convinced in sense that Muhammad of Najd desire a woman at that moment. He was single. I said to him, come on, let us each get a woman by mut'a nikah. We will live a good time with them." He accepted with a nod. This was a great opportunity for me, so I promised to find a woman for him to amuse him. My aim was to allay the timidity he had about the people. Ganin ba shi da amsa a can, Mr. Hempher ya ce, na tabbatar da cewa na shawo kansa dangane da sha'anin auren mutu'a, sai na fuskanci cewa iya da matuƙar buƙatar mace saboda saurayi ba shi da aure. Kawai sai na ce masa, ka zo kawai mu yi auren mu na mutu'a, mu more rayuwar mu. Nan take cikin nutsuwa, Muhammad dan Abdul Wahab ya amince cewa zai yi auren mutu'a. Mr. Hempher ya ce, wannan ce gagarumar damar da na samu in tabbatar da cewa na nemo masa matar da zai aura a matsayin mutu'a din, ta riƙe min shi ta kuma shagaltar da shi akan yadda yake fahimta al'amura a yadda muka ɗora shi. But he stated a condition that the matter be kept as a secret between us and that woman not even to tell what his name was. I hurriedly went to the Christian women who had been sent forth by the Ministry of Commonwealth with the task of seducing the Muslim youth there. I explained the matter to one of them. She accepted to help. So I give her nickname, Safiya. I took Muhammad of Najd to her house. Safiya was at home alone. We made a one-week marriage contract of Muhammad of Najd, who will give a woman some gold in the name of Mahar. Thus we began to mislead Muhammad of Najd, Safiya from within and I from out. Muhammad of Najd ya gindaya min wani sharaɗi, ya ce wannan sharaɗi sai dai al'amarin ya kasance sirri tsakanina da kai, kuma ban yadda a sanar da ita wannan mata asalin sunana ba. Mr. Hempher ya ce, na garzaya na samu mata Kiristoci wayanda aka turo su daga London domin su zo ma'aikatanmu ta ƙasashe renon Ingila don su yi ƙoƙarin shawo kan matasan musulmi da kuma nuna musu baɗalolin duniya. Na yi mata bayani irin halin da muke ciki, kuma nan take ta amince. Wannan mata Kirista na yi mata suna da suna Safiya. Na ɗauko Muhammad Ibn Abdul Wahab na kai shi gidan Safiya, gidan kuma ita kaɗai ce a ciki. Mun zauna a wannan gida, mun rubuta yarjejeniyar auren mutu'a na sati ɗaya tsakaninsa da Safiya. Ya kuma ba da sadaki na zinariya a matsayin mahar, wato sadaki kenan. Manufata a nan shine Safiya Ta yaƙo min shi daga cikin gida, ni kuma in yaƙe shi daga waje. Muhammad of Najd was thoroughly in Safiya's hand now. Besides, he has tasted the pleasure of disobeying the commandment of the Shariat under the pretext of freedom of ijtihad and ideas. Yanzu dai Muhammad ɗan Abdul Wahhab yana hannun Safiya, a gefe guda kuma yana more wani kalar ‘yanci da ya samu na rashin biyayya ga dokokin shari'a wanda ya kira su da suna ijtihadi ne na malaman mazhaba. Wannan ya ba shi damar taka dokokin shari'a kai tsaye. The third day of Mut'a Nikah, I had a long dispute with him over that hard drink were not haram, although he quoted many ayat and hadith showing that it was haram to have drink. I cancel all of them and finally I said, ran kwana 3 da wannan aure na mutu'a, mun kwashe tsawon daren muna tattaunawa mai zafi tsakanina da shi, shi Muhammad dan Abdul Wahab, akan cewa shan giya ba haramun ba ne. Mun yi doguwar tattaunawa, ya kuma kawo min ayoyi da hadisai wanda suke nuna haramcin yin hakan. I cancel all of them and finally said, na yi cancelling waɗannan ayoyin da hadisan duka da ya kawo min. Daga ƙarshe kawai na ce masa, it is a fact that Yazid and the Muawiya and Abbasid Caliphate had had drinks where they all miscreant people and you are the only adherents in the right way. They doubtless knew the Quran and the Sunnah better than you. They inferred from the Quran and the Sunnah that hard drinks is makruh, not haram. Also, it is written in Jewish and the Christian book that alcohol is mubah. All religions are Allah's commandment. In fact, Mr. Hempher ya ce, sai na ce masa, ya bayyana a fili gare ka cewa Yazidu da Muawiya da kuma kalifofin Banul Abbas, baka san dukan suna shan giya ba? Kuma dukansu ba su kai tsarki kamar ka ba. Ko kana tunanin cewa suna da shakku a sanin Qur'ani da Sunna ne? To bari in sanar da kai cewa dukkaninsu suna da matsaya akan cewa shan giya ba haramun ba ne, makaruhi ne a shari'a. Abin da dai ba a so ba ne, amma in kai babu laifi. Mr. Hempher ya ce masa, ko addinin Yahudawa da kuma addinin Kiristoci wannan shan giya mubahi ne, ma'ana halak ne, ya halatta, kuma addinai nan gaba ɗayansu daga Allah suke, Allah ne kaɗai yake ba da dokoki a cikinsu. Mr. Hempher ya ƙara mai da cewa, in fact, according to narrative, Umar had had drinks until the revelations of the ayat, Suratul Ma'ida, 91 ayat. Kamar yadda ya zo a nasi, cewa Umar ma yana sha gabanin a saukar da ayar haramcinta, Suratul Ma'ida aya ta 91. Mr. Hempher ya ƙara mai da cewa, me isa ake shanta a matsayin maganin guba? Inda shanta haramun ne gaba ɗaya, da ba a halarta shanta ba a maganin guba. Muhammad Ibn Abdul Wahab ya ƙara da cewa ya bashi amsa, to wai an riga an ƙara mata ruwa, an tsinka ta, a lokacin ba za ta yi bayar da maye ba, shi yasa za a iya shanta a wannan lokaci. Inda yake cewa, Muhammad of Najd said, according to some of narrative, Umar drank alcoholic spirit after mixing it with water and he said it's not haram unless it has intoxicating effect. Umar's view is correct, for it is declared in Quran, Suratul Ma'ida 91 ayat. Mr. Hempher ya ce, Muhammad of Najd ya ƙara ma da cewa an rawaito cikin rawaitanni cewa Umar yana mixing ɗin giya da ruwa, ya kuma sha, ya kuma ce wannan ba haramun ba ne, saboda a yanzu ba ta bugarwa. Mr. Hempher ya ce, kaga wannan ra'ayin na Umar daidai ne, ya kuma dace da faɗin Allah, Suratul Ma'ida ayar 91. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mr. Hempher ya ce, na sanar da Safiya halin da muke ciki, doguwar tattaunawar da muka yi akan giya, na kuma ba ta umarnin cewa ta tabbatar da cewa Muhammad dan Abdul Wahab ta ƙarfafa shi akan wannan fahimta da kuma tabbatar da cewa ya fara shan giya. Ta amsa da cewa, I did as you drink, I did as you said and made him drink. Ta amsa da cewa zan yi iya ƙoƙarina in aikata abin da kace. Safiya ta ce, a cikin gida ina sa shi har rawa yana yi, muna zama tare da shi, muna ɓata dare gaba ɗayansa. Cikin ƙanƙanin lokaci Muhammad of Najd ya koma ƙarƙashin sarrafawar Safiya. Aikina ya cika, ina buƙatar komawa London domin mu ɗauko sabon umarni. Yanzu abu guda biyu ya tabbata, na sa shi zina, sannan kuma an sa shi yana shan giya, ga kuma sabuwar fahimta da ke kanta. A daidai wannan lokaci muna buƙatar samun oda daga iyayen gidanmu.
‘Yan uwa, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri Gaskiya Mai Ɗaci, kashi na 10, a cikin karanta rahoton Mr. Hempher, jami'in leƙen asiri na ƙasar Birtaniya, wanda aka turo su Gabas ta Tsakiya don haifar da mummunan rikici da kuma samar da rarrabuwar kawuna da canzawa musulunci fuska da juyar da mu zuwa wata alƙibla ta musamman domin cimma asalin bukatunsu, wanda a yanzu wannan shine sakamakon halin da al'ummar musulmi suka samu kansu a ciki a yanzu. Rarrabuwar kawuna, zubar da jinaye. Idan an bi mu a hankali a shirinmu na gaba, za a ji Tarin makirci da aka riƙa kitsawa don haifar da sabbin firƙoƙi a cikin addinin Musulunci da kuma ruruta wutar saɓani wanda har yanzu su suke kashe kuɗaɗensu domin hura wutar wannan saɓani. Za a ji tarin makirci da ya shiga kowane ɓangare na wannan addini, ɓangaren sufaye, su ma mutanen Ingila ba su ƙyale su ba, sun zuba nasu. Hatta ɓangaren Shi'a ɗin, shi ma mutanen Ingila ba su ƙyale su ba, sai da suka zuba nasu a nan ma. Idan an ba a hankali, komai zai fito. Illa iyaka, sai mu buɗe idanunmu mu farka, mu gane inda aka dasa mana wani abu, sai mu san daga inda yake, ba daga Allah yake ba, ba daga manzon Allah yake ba. Wurin da muka ga babu wani abu, to sai mu riƙe shi. Wannan zai taimaka mana wurin fahimtar wasu al'amura. Kar mu ɗauka abu ne mai sauƙin ganewa ko mai sauƙin fahimta ga mutane, sai an ba a hankali kuma sai an yi haƙuri, domin su mutane waɗanda suke cikin wani yanayi da an riga ya an juya ƙwaƙwalwarsu, sai mu ɗauke su a matsayin marasa lafiya ne, da likita wanda yake fatan su warke ya ba su magani. Saboda haka yana iya haƙuri da dukkanin abin da suka zo da shi na rashin fahimtarsa har Allah Subhanahu wa ta'ala ya ganar da su, sai kuma su zo suna gode masa. A ci gaba da sauraron mu a shiri na biyu, Gaskiya Mai Ɗaci, kashi na 11. A nan za a ji komai. Wannan duka share fage ce, amma asalin karatun iya nan tafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nurul Haq News, the light of truth, hasken gaskiya. Dr. Abba Albashir.